Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa wata rundunar mayaka da Rasha ta tura Burkina Faso ta ce za ta janye wasu mayakanta daga ƙasar duk da hari mafi muni da masu ikirarin jihadi suka kai a can. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wani kwamandan ƙungiyar Hamas a rana ta uku ta gagarumin harin da take kai a yankin gaɓar yammacin kogin, wato a gaɓar yammacin kogin Jordan da ta mamaye. A Najeriya, yayin da gwamnati ta yi barazanar aiwatar da dokar ba aiki ba albashi kan likitocin da ke yajin aiki saboda garkuwa da ɗaya daga cikinsu da 'yan bindiga suka yi, likitocin sun ce ba gudu ba ja da baya.
Amma wannan barazana ba ta samu dawo wannan yajin aiki ba gaskiya. Abin da ya samu dawo wannan yajin aiki shine idan wa'adin kwana 7 da muka bayar ya ƙare ko kuma an yi abin da ya kamata kafin wannan kwanakin su ƙare.
Har wa yau a Najeriya, 'yan sanda a jihar Yobe sun tabbatar da mutuwar ɗalibai uku sakamakon harin da ake zargin 'yan Boko Haram sun kai a wata makarantar 'yan Shi'a da ke Gaidam.
To a bayanai dai da muka samu daga shi wanda aka yi wa rauni, su waɗannan mahara da suka zo suna cewa dama sun zo ne su ɗauke su je da su jeji su kashe su, amma to tun da kashe su za su yi, gwara su kashe su a wannan guri.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya daga bakin Ibrahim Yusuf Muhammad.
Wata rundunar mayaƙan Rasha da aka tura Burkina Faso ta ce ta janye wasu daga cikin dakarunta kwanaki kaɗan bayan da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai hari mafi muni da aka taɓa samu a ƙasar. Rundunar da ake kira Bear Brigade, wacce ke da alaƙa da ma'aikatar tsaron Rasha, ta ce ta tura dakaru kusan 100 ƙasar a cikin watan Mayu.
The reason given for the partial pullout of Russian troops was the need to assist back
Wakilin BBC ya ce ɗaya daga cikin dalilan da aka bayar na janye dakarun shine buƙatar su koma gida don su taimakawa yaƙin da Rasha take yi da Ukraine. Amma ana ganin yadda hare-haren 'yan bindiga ke karuwa a ƙasar, da alama wannan labarin ba zai wa shugaba Ibrahim Traore daɗi ba. Rahotanni da aka samu daga waɗanda suka tsira daga harin da 'yan bindiga suka kai a ƙarshen makon jiya a arewacin Burkina Faso sun ce an kashe sojoji da fararen hula fiye da 300. Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani babban kwamandan ƙungiyar Hamas na cikin Falasɗinawa uku da aka kashe a rana ta uku a wani gagarumin aikin sojin da Isra'ila ke gudanarwa a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye. Dakarun Isra'ila dai sun yi ƙoƙarin tsare Wasam Hazen da wasu mutane biyu a wani ƙauye da ke kusa da Jenin, amma da suka yi ƙoƙarin tserewa sai wani jirgin Isra'ila mara matuƙi ya buɗe wa motar su wuta. Isra'ila dai ta ce an gano makamai da alburusai da kuma maƙudan kuɗaɗe a cikin motar. Rahotannin da ake samu daga yankin dai na cewa akwai alamun dakarun Isra'ila sun janye daga garin Tulkarem wanda ke arewacin yankin, yanzu kuma sun karkata akalarsu zuwa birnin Jenin. 'Yan ƙasar Afghanistan guda 28 da Jamus ta kora sun koma birnin Kabul. Wannan dai shine karo na farko da aka ta sakiyar wasu da zuwa Afghanistan tun bayan da ƙungiyar Taliban ta ƙwace mulki shekaru 3 da suka gabata. Berlin ta ce waɗanda aka kora mutane ne da aka samu da aikata laifuka.
The government in Berlin is under pressure over its handling of immigration.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnati a Berlin na fuskantar matsin lamba kan yadda take tafiyar da al'amuran 'yanci rani bayan wasu manyan hare-haren wuka da aka kai waɗanda ake alakantawa da bakin haure. Gwamnatin Jamus ɗin da ta yi alkawarin samar da tsauraran matakai da kuma dokokin bayar da mafaka bayan da aka alakanta wasu baki da aikata wasu manyan laifuka a baya-bayan nan. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Fadar gwamnatin Rasha ta ce bata damu da ziyarar da shugaba Putin zai kai ƙasar Mongolia a mako mai zuwa ba, duk da cewa ƙasar mamba ce ta kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke da sammacin kama shugaban na Rasha. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce akwai dangantaka mai aminci tsakanin ƙasashen biyu.
Нет, нет переживаний. У нас прекрасный диалог с нашими
Ya ce babu damuwa ko kaɗan, muna da kyakkyawar alaƙa da abokan hulɗarmu na Mongolia. Tabbas an kammala tsara duk wani abin da ya shafi ziyarar shugaban ƙasar. Wannan dai shine karin farko da Mr. Putin zai ziyarci wata ƙasar da ke da mamba ce ta kotun hukunta manyan laifuka ta duniya tun bayan da kotun ta bayar da umarnin kama shi watanni 17 da suka gabata.
Da raunata wasu da dama a wani gagarumin farmakin da suka kai kan mayaƙan 'yan awaren lardin Balochistan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Sun ce wannan samamen martani ne kan rikicin da aka shafe mako guda ana yi, inda aka kashe sama da mutane 50, ciki har da jami'an tsaro guda 14. Rundunar sojin ƙasar dai ta ce mayaƙan da ake alakanta da haramtacciyar ƙungiyar Balochistan Liberation Army sun kai farmaki ofisoshin 'yan sanda tare da tarwatsa hanyoyin jirgin ƙasa da kuma ƙona motoci da dama. Islamabad ta zargi Kabul da baiwa 'yan Taliban da ke Pakistan damun kai waɗannan har-haren, zargin da ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta musanta. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni, inda wata ƙungiyar dakaru masu kayan sarki da Rasha ta tura Burkina Faso ta ce za ta janye wasu mayakanta kwanaki kaɗan bayan masu ikirarin jihadi sun kai ɗaya daga cikin hare-hare mafiya muni a ƙasar. A wannan makon, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce gwamnatinsu ta shiga matuƙar damuwa kan ƙaruwar barazanar ta'addanci a yankin Sahel. Ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
A watan Mayu ne ƙungiyar dakarun wadda ake kira Bear Brigade ta aika mayaka kimanin 100 zuwa Burkina Faso. Har yanzu ana jin akwai mayaƙan Rasha kimanin 200 a cikin ƙasar ta yankin Sahel. Dalilin da aka bayar na janye rabin dakarun shine gida fa bata ƙoshi ba. Rasha yanzu na buƙatar su a yaƙin da take yi da Ukraine. Wani sako da aka wallafa a tashar ta Telegram, ƙungiyar mayaƙan Bear Brigade ta ce dakarun za su koma yankin Crimea ne, inda za su shiga ayyukan kare Rasha bayan kutsan baya-bayan da ta fuskanta daga Ukraine. Yayin da har-haren masu ikirarin jihadi a Burkina Faso ke karuwa, janye mayaƙan Rashan a daidai wannan lokaci na iya zama wani mummunan labari ga shugaban mulkin soja na ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore. Shekara 2 da ta wuce ne ya ƙwace mulki bisa ikirarin kawo ƙarshen tabarbarewar tsaro, kuma ya juya ga Rasha don neman tallafi bayan Burkina Faso ta yanke hulɗa da Faransa. Al'amura dai ba sa tafiya daidai. Wasu daga cikin mayaƙan Rashan ga alama sun je ƙasar ne don kare Traore da kuma ci gaba da tabbatar da shi akan karagar mulki. Mayakan Rashan sun isa ƙasar ne a watan da aka samu harbe-harbe kusa da fadar shugaban ƙasa, abin da ya zafafa jita-jita game da rashin gamsuwa da shugaba Traore, wanda ya kirarin cewa ko a bara ma ya wargaza wani yunkurin juyin mulki.
To daga Burkina Faso, wato rahoton Adamu, wato Muktari Adamu Bawa kenan. Daga Burkina Faso sai Najeriya, inda kamfanin mai na ƙasar wato NNPCL ya bayyana shirin sa na haɗa gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu domin kula da matatun man gwamnati da ke jihar Kaduna da kuma Warri a jihar Delta. Kamfanin ya ce zai yi hakan ne domin ƙara ƙarfafa samar da man fetur a ƙasar da kuma inganta samar da makamashi. Najeriya dai ta dogara ne da shigo da tataccen mai daga ƙasar waje wanda ake amfani da shi a cikin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Bayan shafe tsawon lokaci matatun gwamnati ba sa aiki, a yanzu dai kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya ɗauki hanyar ceto matatun mai na garin Kaduna da kuma na Warri a jihar Delta. NNPCL a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce yana neman kamfanoni masu aminci da za a haɗa hannu da su wajen maido da waɗannan matatun man akan turba. Fiye da shekaru 40 kenan da aka gina matatar mai ta Kaduna, wacce a lokacin take samar da mai musamman ga arewacin ƙasar, amma a shekarun baya-bayan nan ta tsaya cik babu aiki, a yayin da aka gina matatar mai ta Warri a shekarar 1988, kuma bayan waɗansu shekaru matatar man ta daina aiki. Matatun biyu na da ƙarfin samar da tataccen mai ganga 235,000 a kowace rana. Shin ko yaya masana ke kallon wannan sabon yunkuri na NNPCL? Tambayar kenan da na yi wa Dr. Isyaku Shitu Almustapha, malami a Jami'ar Plymouth kuma masani kan harkokin man fetur.
A iya da matukan tasiri, saboda in kika duba NNPC yanzu ta dawo kamfani mai zaman kanta tun shekara 2021 kenan. Na biyu, NNPC da kanta tana da hannun jari a kamfanin Dangote Refinery. To abin da yake faɗa mana shine ba za su iya yi da kansu ba. Dole sai sun haɗa hannu da kamfanoni masu kyawawan kamfanoni wanda suke da ƙarfi wajen harkan refineries. Wannan abu ne mai kyau.
Najeriya dai ƙasa ce da ke da albarkatun mai da ake ganin ya kamata a ce tana samar da isasshen tataccen man fetur a ƙasar har ma ta fitar zuwa ƙasashen waje. Shin ko wannan mataki na NNPCL zai kawo ƙarshen matsalar da ƙasar ke fuskanta na ƙaranci da tsadar man fetur? Dr. Ishaq ya ƙara mana bayani.
Zai iya kawowa in dai abubuwan da suka rubuta a cikin advert, ma'ana sun ce suna son kamfanoni wanda take da ƙarfi batun aiki da kuma maintenance in ayyukan refineries. Amma in ba an ba kamfanoni masu ƙarfin kansu ba, ko na ƙasan ne ko na turawan ne, to wallahi tallahi kawai abubuwan da aka saba a baya shi a gani. Ni a shawarata, Najeriya tana akan mai for the past 50 years. Akwai kamfanoni masu aiki a Najeriya na turawa kamar su Shell, su Chevron, su Exxon Mobil. To wannan kamfanonin nan ina da ƙarfi, ina da yaƙini in aka yi zama da su za a fi cin nasara akan kamfanonin Najeriya masu zaman kansu. So in Allah ya yarda in suka yi wannan, ina tsammani Najeriya ta samu sauƙin mai.
Baya ga matatun man na Warri da Kaduna, akwai kuma matatar mai ta Fatakwal wacce a yanzu haka aka shafe tsawon shekaru ana mata garan bawul, kuma cikin shekaru 2 zuwa 3 NNPCL na ta ɗaukar alkawarin farfaɗo da matatan man, amma jama'a na cewa sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Tun bayan da gwamnatin Tinubu ta janye tallafin man fetur a bara, sai farashin mai ya yi tashin gwauron zabi, abin da ya sa al'ummar ƙasar ke ta wayyo Allah saboda tsadar man fetur. Fatan 'yan ƙasar shine idan har 'yan kasuwa suka shiga cikin kamfanonin man na ƙasar za a samu sauƙi. Bugu da ƙari kuma akwai matatar babban attajirin nan Aliko Dangote, wacce ita ma ake sa ran za ta iya taimakawa wajen samar da tataccen mai a ƙasar. Aisha Aliyu Jafar daga sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriyar, inda gwamnatin ƙasar ta yi barazanar aiwatar da dokar nan ta babu aiki ba albashi kan likitoci masu neman ƙwarewa a tsawon kwanakin da suka kwashe suna yajin aikin da suke yi. Likitocin dai sun fara yajin aikin ne a ranar Litinin domin matsawa gwamnati lamba ta ceto abokiyar aikinsu Dr. Ganiyat Popoola da ke hannun masu garkuwa da mutane tun a cikin watan Disamban bara. Gwamnatin dai ta nuna rashin jin daɗinta kan matakin na fara yajin aikin gargaɗin, wanda tuni ya jefa wato majinyata a wasu asibitocin gwamnati cikin mawuyacin hali. Dr. Isa Dawaki shine shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewar ta Najeriya reshen jihar Kano. Ga kuma martanin da ya mayar kan wannan barazanar a hirarsu da Isiyaku Muhammad.
Wannan barazana ta babu aiki babu albashi, daman ba yau suka saba wannan barazana ba. Kuma in ka duba ni a gaina wannan barazana kamar propaganda ce, a nuna mana cewar kamar mun yi abin da bai dace ba. Kuma wannan tafiya yajin aiki da aka yi ba wai an yi shi ne akan rashin bisa ka'ida ba. Na farko kenan. Yajin aikin nan na gargaɗi ne, kuma ka san ana yajin aiki na gargaɗi ne idan abu ya ci tana ɗan nuna fushi akan abin da ya kamata a yi ba a yi ba. Yau Allah nan da aka ja aka kwashe su a gida a wajen aikin su a cikin asibiti, a gidajen da aka ba su na asibitin da ke kwana. A nan aka je aka ɗauki tsawon wata 8 ana ta bibiya ba abin da ya kamata ba. Su kaga dan an zo an ɗan nuna fushi na an tafi yajin aiki kan cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, saboda su wannan likitoci in an ka suka samu kulawa ta ɓangaren wajen aiki, safe environment da kuma albashi mai kyau, to kaga duka taimakon 'yan ƙasa ne gaba ɗaya. To amma duk ba a yi ba, an bi wata 8 ana bi ana ta magana sai a dinga cewa za a yi za a yi. Kaga dole a ƙarshe a nuna turjiya da fushi.
Shin irin wannan barazanan za ta sa ku janye yajin aikin?
A'a, ai daman shi yajin aiki ne na gargaɗi. Da muka yi magana abin da muka tattauna cewar mun tafi kwana 7 sati ɗaya. Amma idan akwai yiwuwar mu da mu zauna, da mu zauna. Idan misali yau aka ce kana yajin aiki, to sai aka zo aka ce yau gashi ka ce zaka tafi yajin aiki, ko da na sai baba ta gani ne. Sai aka zo aka ce to ai ga buƙatar da kake nema Allah ya sa an cimma matsaya an samu nasara. To a ga za ka iya zama ƙara dawa ka ce okay to shikenan a dawo a zauna. To balle kuma wannan na gargaɗi. Amma wannan barazana ba ta sa mu dawo wannan yajin aiki ba gaskiya. Abin da ya sa mu dawo wannan yajin aiki shine idan wa'adin kwana 7 da muka bayar ya ƙare ko kuma An yi abin da ya kamata kafin wannan kwanakin su ƙare.
Dakta, da kai maganan bin ƙa'ida da tsari, wasu za su ce to ai likitoci sun yi rantsuwa kan za su kare rayukan al'umma, to kuma wannan yajin aiki da kuka tafi za a iya cewa kun bar marasa lafiya a asibitoci, yaya me za ka ce game da wannan?
Ka san akwai abin da Hausawa suke cewa sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. To a cikin rantsuwan ma da ake yi ta kama aikin kan cewar sai ka fara samun lafiyar kanka da kuma environment ɗinka ya zama lafiyayye. Saboda duk lokacin da aka ce baka da safe abin working condition, to a hankalinka ba a jikinka yake ba, tunani kake yau abu zai iya faruwa, gobe abu zai iya faruwa. To kaga ba za ka iya ba da nutsuwar da za ka kula da mara lafiya ba. To ana son kai lafiyarka ta zama cikakkiya kafin ka ba da lafiya. Saboda ka san ita ɓangaren lafiya kala kala ne. Akwai lafiyar ƙwaƙwalwa, mental health. Ko ya aka baka ɗan samu ɗan wani psychological issue, ga ka da lafiya lau ana ganin ka, amma kuma tunanin ka ba nan yake ba. Ana abu ma kana da wata ma tunanin da kake ba wannan kake ba. To kaga to idan baka samu wannan nutsuwar ba, ya za a yi ka zo kula da marasa lafiya?
Dr. Isa Dawaki kenan, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya reshen jihar Kano. To da haka agogo a jihar ta Kano Najeriya ke cewa ƙarfe 3 da minti 16. Haka agogon yake a jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar da Marwa ta Kamaru da kuma Kumra ta Chadi. Muna gabatar muku wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu kan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin za mu ji irin wainar da ake toyawa a kasuwar saye da wasannin 'yan wasa bayan da aka buɗe sabon zangon wasanni a nahiyar Turai. Amma yanzu bari mu je Gabas ta Tsakiya. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe kwamandan mayaƙan Hamas a yankin Jenin da wasu mayakansa biyu yayin da suke ci gaba da kai wani gagarumin hari a rana ta uku jere a gaɓar yammacin kogin Jordan. Wata sanarwa da sojojin suka fitar ta ce dakarun na Isra'ila sun ci karo da Wissam Hazim a cikin wata mota suka gama da shi, sannan suka kai hari ta sama kan mayaƙan biyu lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce wani babban kwamandan ƙungiyar Hamas na daga cikin Falasɗinawa uku da aka kashe a rana ta uku da sojojin Isra'ila ke kai manyan hare-hare a gaɓar yamma da kogin Jordan. Shaidu sun ce mayaƙan da ke aiki a ƙarƙashin ƙasa sun yi ƙoƙarin riƙe Wissam Hazim da wasu maza biyu a wani ƙauye da ke kusa da Jenin. A lokacin da suka yi ƙoƙarin tserewa, sai motarsu ta tsaya sakamakon harin Isra'ila da jirgi mara matuƙi. Isra'ila ta ce an gano makamai da alburusai da kuma kuɗi mai yawa a cikin motar. An yi zaton dakarun Isra'ila sun fice daga garin Tulkarm da ke gabar yamma da kogin Jordan, inda aka kashe Falasɗinawa guda biyar a ranar Alhamis. Falasɗinawa a sansanin Nur Shams da ke kusa da Tulkarm na duba irin asarar da aka yi musu akan dukiyarsu bayan sojojin Isra'ila sun janye daga wajen. Waɗannan na daga cikin mazauna sansanin su kuma bayyana ɓacin rai akan abubuwan da rundunar sojin Isra'ila ta yi a gabar yamma da kogin Jordan.
ما نطلعش احنا من المخيم ولا بدنا نطلع ولا بنطلع من المخيم.
Ba mu bar sansanin ba, ba kuma ma son barinsa, sannan ba za mu taɓa barinsa ba. Sansanin nan namu ne, sannan ƙasar nan tamu ce. Babu wanda ya isa ya sa mu bar wajen. Ba mu damu da duk wani abu da suke yi ba.
فيش فرق بيننا وبين غزة يابا، لا فرق بيننا ولا بين غزة، احنا غزة ثاني.
Babu wani bambanci a tsakaninmu da Gaza, mu ne mutanen Gaza na biyu, musamman ma sansaninmu. Ba mu damu da komai ba, abin da ya dame mu shi ne matasanmu na cikin ƙoshin lafiya. Ba mu damu da duniya ba.
تمكين الفلسطينية عبارة عن تهجير لهم سواء فلسطين.
A yau muna daidai da Gaza, ko ta ɓangaren yaƙi ko kuma ta fannin tattalin arziki. An daidaita Gaza da Falasɗinawa. Allah mun gode maka, gare ka muke neman taimako, kuma kai ne za ka kawo mana ɗauki.
A ɓangare guda kuma, hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya na shirye-shiryen fara gudanar da allurar rigakafin cutar shan inna wato polio a Gaza a ƙarshen makon nan, bayan Isra'ila da Hamas sun amince da tsagaita wuta na kwanaki 3. Manufar hakan ita ce a yi wa yara fiye da 600,000 allurar rigakafin polio sakamakon gano cutar a Gaza bayan shekaru 25.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To daga batun kai hare-hare a gaɓar yammacin kogin Jordan, Sai na wani harin a Arewa maso gabashin Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da mutuwar ɗalibai uku a cikin wani harin da ake zargin 'yan Boko Haram sun kai a wata makarantar 'yan Shi'a da ke garin Gaidam. Harin kuma ya janyo jikkatar mutum ɗaya, kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar ta Yobe, DSP Dungus Abdulkarim, ya shaidawa BBC.
Kamar ƙarfe 4:30, akwai wanda suka garzaya suka zo police station da ke Gaidam, suka yi cewa akwai wata makaranta da ake kira Kuliya Islamic Studies for Muslim Brothers of Shia a cikin Gaidam, cewa an kawo hari, an kashe mutum huɗu da kuma an ji wa mutum ɗaya rauni. Dan da jin wannan, polisa mu suka garzaya gun, suka tabbatar an dubi wa'annan gawaki da wanda ba lafiya kai asibiti. A dai abin da muka tattaro daga bayanan su wa'annan mutanen, kamar suna zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kawo wannan hari. Duk da cewa sun ce mutum sun kai guda 10 a babura, inda suka shigo makarantar suka riƙa laliman ɗaliban suke fito da su waje. Wayansu da jin haka kuma suka samu suka arce, har ma da ɗaya malamin nasu. To a bayanai dai da muka samu daga shi wanda aka yi wa rauni, yana cewa ne su waɗannan mahara da suka zo suna cewa dama sun zo ne su ɗauke su je da su jeji su kashe su, amma tun da kashe su za su yi, gwara su kashe su a wannan guri. Daga nan sai suka juya suka koma.
DSP Dungus Abdulkarim kenan, kakakin 'yan sanda a jihar Yobin, Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Hukumomin Najeriya sun ce mutane sama da miliyan 31 ne ke fama da matsanancin rashin abinci a ƙasar, yayin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ke nuna damuwar cewa irin wannan lamari ya jefa yara 'yan ƙasa da shekara 5 su miliyan 2.800 a jihohin Borno da Adamawa da Yobe cikin matsalar tamowa.
Su yara waɗanda suka kamu da wannan cuta ta tamowa sun fi hatsarin mutuwa kamar kashi 11 daga cikin 100 a kan yara wanda suke da lafiya.
Shin wane mataki ya kamata iyaye su ɗauka domin kare 'ya'yansu? Me ya kamata gwamnati ta yi domin ceto yaran nan da ma sauran 'yan Najeriya da wannan matsala ta shafa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna kansu a cikin shirin Ra'ayi Riga na wannan makon.
To idan an jima dai ne da dare a shirinmu na yamma za mu gabatar muku da wannan shirin. Kuma ga masu son shiga ciki sai su bayyana ra'ayoyinsu a shafinmu na bbchausa.com da kuma BBC Hausa Facebook ko kuma hanyoyin da aka saba. To yanzu kuma bari mu je kan batun gidan danciyar da wasu Hausawa ke yi a ƙasashen Afirka, inda yanayin cirani ya yi sanadin bazuwar Hausawa a ƙasashe daban-daban na Afirka. Baya ga kafa iyalai da unguwanni a irin waɗannan ƙasashen, Hausawan suna kuma ƙoƙarin sadewa da al'ummomin da suka tarar, duk da yake ba sa yin watsi da al'adunsu na asali. A irin wannan halin ne wasu Hausawa suka kafa zangonni a yankuna daban-daban na ƙasar Gabon, har ta kai suka kafa tsarin masarauta. Yusuf Umar Bako wani bafade ne a masarautar Hausawa ta Muwanda da ke kudancin Gabon ɗin. Ya yi bayani game da masarautar tasu da kuma samun karɓuwa da suka yi a ƙasar a cikin hirarsu da Muhammad Babalala.
Hausawa dai sun yi kusan shekara 30 suna tafiyar da masarautar Hausawa a wannan birni na Muwanda. A yanzu dai sarkinmu da aka naɗa shi sunansa Ibrahim Zen Audu, yana da shekara 2 a masarautar Hausawan Muwanda.
Yauwa, ka ce wurin shekara 30 kenan aka kafa wannan masarautar. Shin gabanin haka kamar yaya Hausawa suke rayuwa a wannan gari ko kuma in ce birnin Muwanda?
Eto, birnin Muwanda birni ne na aiki, kamfanoni ne suke yawaita aiki a cikin wannan birni. To Hausawan da suke na can aiki ne ke na gabansa. To daga baya ne kenan 'yan uwa da iyaye suka samu wannan manufa, suka ce kai, zaman da za a yi hakan na kara zube bai cancanta ba, dole a haɗu a kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya kenan. A game da wancan ne kenan Hausawa suka samu suka yi taro, suka samu suka naɗa wannan sarki a wannan birni na Muwanda.
Ka ce dai wannan sarki na yanzu na biyu ne kenan, an fara naɗa na farko ya rasu. Kenan muna iya cewa kenan Hausawa sun samu karɓuwa a birnin Muwanda da ƙasar Gabon ma baki ɗaya?
Kwarai kuwa, Hausawa sun samu karɓuwa ta musamman ma, don muna da mu'amala da gwamnati, muna mu'amala kuma da sauran ƙabilun da suke tare da mu dare da rana. Muna mu'amala duk irin dai abin da ya cancanta da za a iya yi da maƙwabtai mukan yi tare da su, babu wani matsala.
Kuna da takardar shaidar kasancewanku Hausawa 'yan asalin ƙasar Gabon, ko kuma kuna zaune ne a matsayin Hausawa mazauna ƙasar Gabon?
Duk da cewa akwai baƙi a ciki, to mu 'yan ƙasa ne da kuma an san da zaman mu a matsayin Hausawan Muwanda da suke zama a Muwanda. Masarautan da muke tafiyarwa a matsayin 'yan ƙasa ne kuma 'yan Muwanda ne.
Kana so ka nuna cewa ana damawa da ku a gwamnati ne ko kuma ana nuna muku wariya?
Kwarai, muna damawa da gwamnati 100%. Suna zuwa gurin mu, muna tafiya gurin su, kuma suna gayyatan mu, muna gayyatan su, kuma duk lokacin da buƙatu ya gabato mukan je ta ɓaryan su ko kuma sukan zo ta ɓaryan mu.
Ta fannin samun matsayi musamman a ma'aikatar gwamnati, shin akwai Hausawa a cikin, musamman ko a ce a fadar gwamna ko kuma a wata ma'aikata hakan nan?
Kwarai akwai. Kwanan nan ma bai yi ma shekara ba, sabon shugaban da muka samu ya naɗa 'yan uwanmu biyu mata a babban matsayi a ma'aikatan kula da tarbiyyar yara.
Yusuf Umar Bako kenan, wani bafade a masarautar Hausawa ta Muwanda da ke kudancin Gabon, a hirarsu da Muhammad Babalala. To yanzu kuma sai fagen wasanni. To a yanzu kai tsaye a nan ɗakinmu na watsa labarai ina tare da abokin aiki na Umar Mika'il, wanda zai mana ƙarin bayani game da kasuwar sayen 'yan wasan ƙwallo ta Turai. Umar, na san nan gaba a yau za a rufe kasuwar, amma har yanzu ba mu ji inda ɗan wasan na Najeriya wato Victor Osimhen zai koma ba. Me ke faruwa ne, Umar?
To Haruna, abubuwa ne haka da dama suke faruwa. Ɗaya daga ciki shine rahotanni sun bayyana cewa shi Victor Osimhen ya fi so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne, wadda dama masu bibiyar wasa sun daɗe da sanin cewa tana neman sa. Saboda haka ana tsaka da wannan ne kuma sai ita ƙungiyar Al Ahly ta Saudiya, wadda ke da ɗan wasan Brazil Neymar, ta shigo cinikin inda take so ta wawure shi. Kuma rahotanni sun bayyana cewa ita wannan ƙungiya har ta riga ma ta cimma yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Napoli ta Italiya, wanda ta ba da wato tayi na wanda za ta dinga biyan shi wannan ɗan wasa kusan fam miliyan 25 zuwa 30 a duk shekara a matsayin albashi, Haruna.
Amma kamar wasu rahotanni na cewa ya riga ya amince zai yi ko kuma ya kulla wata yarjejeniya da Chelsea ta wato fan 350,000 duk mako.
Wato rahotanni ne haka suke shigowa, kamar yadda ka sani saura 'yan awanni a rufe ita wannan kasuwa. Saboda haka mu 'yan jarida muna da hanyoyinmu da muke jin ire-iren waɗannan labarai, kuma ba kowane lokaci ne waɗannan majiyoyi suke rawaito takamaimai abin da ke faruwa ba. Saboda haka hanya ɗaya da za mu iya tabbatar da ina zai je, ina ne ba zai je ba, har sai ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi sun tabbatar da cewa mun ɗauke shi ko kuma mun fasa.
To Umar, da yake yau ne ake rufewa, waɗanne 'yan wasa ne cinikinsu ya faɗa a yau ɗin, kuma waɗanne ne ake sa ran za su motsa kafin a rufe kasuwar?
To Haruna, daga ciki akwai Aaron Ramsdale, mai tsaron raga na Arsenal, wanda aka samu tabbacin cewa ya bar ƙungiyar. Sannan akwai kuma Ivan Toney, wanda shi ma dan wasan gaba ne na ƙasar Ingila, wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford zuwa ita wannan Al Ahly da muke magana a yanzu. Sannan daga cikin 'yan wasan da ake sa ran cinikinsu zai faɗa kuma akwai Raheem Sterling, wanda zai bar Chelsea, kuma rahotanni na cewa suna tattaunawa da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Sannan akwai Jadon Sancho, wanda shi ma ɗan wasa ne na Manchester United, ana sa ran shi ma zai iya motsawa daga ƙungiyar. Akwai Marc Guehi, ɗan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ne, shi ma kuma ana sa ran ciniki zai faɗa inda zai bar ƙungiyar. Amma kamar yadda na faɗa Haruna, duka waɗannan ba za su tabbata ba sai su ƙungiyoyi sun tabbatar da hakan.
To madalla, an gaishe ka Umar Mika'il da wannan ƙarin bayanin. To jama'a, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na rana. A madadin Muktar Adamu Bawa da ya haɗa mana shi da kuma Fatawul Muhammad da ya sada ni da ku, ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.